Ba mun yi auren nan ne don mu ci mutuncin juna ko zarafin juna ba. Mun yi auren nan ne don mu samu zaman lafiya, in samu zaman lafiya, ke ma ki samu zaman lafiya. Ki lura da waɗanda suka shigo cikin auren nan, Alhaji wane, malam wane, duk suna ciki. An zo an tattauna wannan, kuma zaman nan ya zo ya gagara. Duk abin da ce ki min ba ki yi mini. Shin tun farko ba kya so na ne ki aure ni? Idan har kina so na ki aure ni, ai ya kamata akwai biyayya da da'a ko? Domin soyayya ke gwada lallai ai baka biyayya. In babu soyayya, ai babu biyayya. Ina fata mun gane wannan. Ya zauna ya miki wa'azi. Sai Allah ya ce fa'izuhunna wahjuruhunna. Idan ta ji wa'azi, alhamdulillah. In bata ji wa'azi ba, Allah ya ce ka kaurace mata. Ina fata kuna ji. Sai Allah ya ce ya kaurace maki, babu kwanciya. Ki yi kwalliya, ki shafa dangwala goshi da dangwala kumatu da barbada kumatu da barbada kunne, duka ki liƙa abin da za ki liƙa. In ya zo kawai ya yi huska, kawai ya shige ɗaki, ya je ya kwance ya taɓa tunki. Kina bi ne yana gudunki. Dole za ki dawo ki tambaya, wai mai gida ko lafiya? Ina lafiya? Ke yi min laihi, na ce ki bari, ke ki bari. Ya za mu zauna lafiya? Ya za mu zauna lafiya? Dole ne ki kula da abin da na ce. Na ce ban son kaza, ban son kaza, ki bari mana. Yanzu wannan ɗaya ne yasa kana hushi da ni? Eh, to na bari, na tuba, ban sakewa insha Allah. To shikenan, sai ka rungume abinka. Dama matarka ce. Matsala ta wuce. Ba ta wuce ba? Ta wuce. Amma ko kun san akwai waɗansu wawaye gidadawa, lokacin da yake fushi zaka ji ta ce, in ka daɗe baka shekara 10 haka ba, ni ban da matsala. Ta ba ta da matsala, kai ta zama haka nan, kana ta kumburi, kana ƙari, tana ta waɗin duk abin da ma zai yare da bai yi ba. Hatta kai in za ta hita gida, za ta yi wanka, ta yi kwalliya, kawai ta wuce, ba ta ma tambayar ka. Wato an ƙara maka wani dahi bisa wani dahi, tunda tana wawuya. To kaga wannan komai na iya faruwa. Allah ya kiyaye. To da Allah ya faɗi wannan, sai ya ce tunda an yi wa'azi bata ji wa'azi ba, an ƙaurace bata ji ba, Allah ya ce wadribuhunna, ka bata kashi. Allah ne ya ce a bada kashi. Kuna cewa auren bugu ya wuce, duka ga an bugi mutum shi ya jawo. Wallahi ko gobe ka ga miji ya bugi matarsa, akwai abin da ta yi mai wanda lallai ita ta jawo a doke ta. Ba ni ganin ke yi laifi, ni ka a gani na ba ni ganin ke yi laifi, ke bata mai gidanki rayuwa. Ya zaburo yana faɗa, ke ma ki zaburo. Kuma yana jin ƙarfi, ke ma kina jin ƙarfi, ki ce za a kara, wallahi buge ki zai. Amma ina ganin duk sanda ki ya zaburo ki kwanta, don Allah kai hankuri, zai buge ki? Ai matan na tuba ba a bugunta. Ku tambayi tsahinmu na da, za ki ga mace ta yi aure shekarar ta 45 da mai gida, wallahi bai taɓa bugunta ba. Saboda duk sanda ta yi kuskure za ta ce don girman Allah ka yafe mini, na yi kuskure. Ke ko san kika sai ke wanke kanki. Son aka yi mace ko ba ita adda laifi ba, in miji ya ce ta yi laifi, ta ɗauka ta ce ta yi, amma ya yi hankuri. In an huce a zo a gyara, in an gama a zo a gyara. Mai gida, kuskuren da kace na yi shekaran jiya ban da jiya, abin da ya sa na baka hankuri saboda na kai hushi, ba ni sai ina ganin hushinka. Allah ya huci zuciyarka baban Abba. Sai ya ajiyar zuciya. To ba kiya da laihi ba, da laihi wallahi. Kaji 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 yadda abun ya faru, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, kaji. Oh, to kuka ƙyale ina ta faɗa. To mai gida na kai hushi, tunda kai hushi kaga ai dole a baka haƙuri tukuna, zuciyanka ya sauka. Idan ka ya ɓaci, ai gida ya lalace. Don Allah ba zai ji daɗi ba. Gobe da ya zo yana faɗa, wannan matan da ta gaya mai magana, duk laihin da aka yi, ko yana ganin ita adalahi, yanzu ba zai saurin bata laihi ba, don ta gaya mai gaskiya shekaran jiya, kuma ta ƙoƙarin kwantar mai da hankali. Amma ke ke zama haukaciya, ke fitina ma kike nema kawai. Wasu mata fitina suke nema, ko ba su da gaskiyar, wallahi fitina suke nema. Wasu sun zama kaman jakkai, in ba bugun su aka yi ba zauna lafiya. Allah ya sauka. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya ce wadribuhunna, ku ba su kashi in abun ya kai can. Fa in ata'anakum, idan suka yi muku biyayya, suka dawo suka yi muku da'a, fala tabgu alaihinna sabila, kada ku nemi wata hanya kuma ta kawo batanci ko ta samu matsala tsakanin aure da aure. Malamai suka ce hanyar da za ta bata aure tana da yawa. Ba a son hanyar bata aure ta huskoki da yawa. Malamai suka ce sata idan mace ta yi ɗakin miji, haramun ne miji ya sake ta a lokacin da ta yi sata ɗin. Da mace za ta yi wata ɓanna ko wani laifi, ba shi da kyau miji ya sake ta a lokacin, matuƙar tana da 'ya'ya a gidan. Saboda in 'ya'yan suka girma za su bincike ina uwarsu. Haka ne ko ba haka ba?
Idan suka tambayi uwarsu aka ce an rabu da ita, suka ce me yasa aka saki uwarsu, laihin da za a gaya musu a ce uwar sata take, barauniya ce? An taimaka ma ɗiyan ko an cutar da su? An cutar da su. Shi yasa aka ce duk abin da yake faruwa tsakanin mata da miji a zauna a yi wa'azi. Wa'azi ake yi, a zaunar da ita, a yi mata nasiha, a nuna mata haɗarin abun a can gaba. Me yasa muke cewa karuwai su daina karuwanci? Ai ba alkhairi ba ne gare su, abun can gaba ne zai zama illa gare su da 'ya'yansu. Saboda in rayuwa ta yi tsawo, aure zaki, in ma ba ta yi tsawon ba ki ci gaba da karuwanci, za a kai lokacin da masu karuwancin da ke za su bari. Wanda kike yi da shi a da yanzu ba da shi kike yi ba, shi ke mai tsohuwa, ke mai tsohuwa baya yi da ke, sai dai warin ƙaunaki ko warin ɗiyaki. Sai ki nemi waɗansu, su ma za ki kai lokacin da sun gaji da ke, dole ki nemi waɗansu, za su kai lokacin da su ma sun gaji da ke, sai ki dawo sai a riƙa ce miki tsohuwar kilaki. Don Allah, ko shawara aka zo aka ce tsohuwar karuwa ce, kana yarda ta shiga cikin shawararka? Ke ga ke ɓata tarihin rayuwarki. Ki nemi miji, ki yi aure. Wata rana wani abu ya faru da ni a can wani gari da ake ce ma Oloro, in ka wuce Jaba. An gayyace mu wa'azi, wani bawan Allah ya aure, muka je can wurin wa'azin. Akwai yan agaji da su intelligent, wajen yan agaji huɗu ko biyar suna zagaye da ni. Lokacin akwai barayi, yan agajin na zagaye da ni, in na yi nan su bi ni ti, in na dawo nan ba a bari na sakewa. Dare aka ba mu daki muka kwana, suka dawo bakin ƙofa suka kwakwanta. Cikin dare ina jin ana dukan wani tip tip tip. Wannan kan barawo ne ko wani iri ne? Ashe wata karuwa ce. Wai shi wanda yake fasikanci da ita ya zo ya cin mata da wani. Shi fa fasiki ne, ba auren ta yi ba, amma kuma wai me yasa take fasikanci da wani? Ya cire bel ɗin shi ya zane mata jiki gaba ɗaya. Tun da sai ga ta masaukin mu, ba sai wanda ya gwada mata inda muke ba. Salamu alaikum malam, muka fito, ga jikka guda, don Allah ya taya ta addu'a, Allah ya raba ta da wannan bala'i, Allah ya raba ta da wannan musibar, ta je ta yi aure ta zauna lafiya. Karuwan ba zaman lafiya suke yi ba, ba daɗi suke ji ba, kawai suna kallon kansu ne, suna da wani ɗan kyau kyau, ɗan kyawun na yake rudar su. Yasa abi wannan lalatacce, abi wannan tambadadde, abin da yake baki ba albarka Allah ke sawa ba. Ku kalli ɗakin wata karuwa, akwai TV, akwai DVD, akwai video har na bango, akwai gado, akwai katifa, akwai kaza da kaza. Sai ka ji an ce ta tashi daga nan ta waje kaza, ta sai da kayan, ta koma can, ba ta da ko sisi, kuma can ma sai ta neme su. A jikinta take saidawa, tana neman waɗannan kayan. Za a kai lokacin da ba kayan, Allah ya tsine mata albarka, manzon Allah ya la'ance ta, musulmin duniya gaba ɗaya sun tsine mata albarka, tana cikin tsinuwar Allah. Sannan buƙata bata biya ba, buƙata ba ta biya, bukatan karuwa ba ta biya, wallahi ba ta biya. Babu abin da karuwa za ta yi ta biya makanta buƙata. To me zai hana ki tuba ga Allah ki aure? Matan nan da ta ba mu 200, ina gaya muku abin da ya faru da ni. Bayan mun tashi an kai mu masauki, za mu je mu ci abinci, mu hau mota mu wuce, sai ga wata zunguriyar takarda. Ina karanta takardar, wata yarinya ce daga Bauchi, no, daga Maiduguri. An yi mata auren dole, ta ce ba ta son wanda aka bata, an kashe auren, amma ta gudo ta dawo nan gidan tuwo. Ta rantse da Allah, ta rantse da Allah, ta sha balbalin bala'i, ta sha kaza, ta sha wane ne, ba ta taɓa yin zina da kowa ba. Ita zaman bakin ciki take a nan, ya zama dole ne ta zauna gidan tuwo don ba ta san kowa ba inda za ta je ta zauna. Don Allah tana neman malam ya aure ta. Na ce kaf, ta ce a karɓa kalla. Na kira shugaban ƙungiya na wannan wuri, nace ga takarda, ina matar? Sai ga ta zo, kuma wallahi yarinya ce kyakkyawa. Na yi mata wa'azi, ni mata nasihohi, nace don Allah ta nemi miji ta yi aure, ni ban da lokacin aure yanzu, ba magana aure nake yi ba, ba shi a gaba na ba tukuna. To kun ga irin wannan, wasu za a gansu gidan karuwa, wallahi ba karuwanci suke ba, bakin ciki ne ya kai su gidan. Irin wancan aure ne da ke ga muku, auren dole, an yi mata aure ga wanda ba ta so, ba ta son shi, kuma uwayen sun kafe, dole sai an haɗa ta da makiyinta ta je ta zauna da shi. Ita ko tana ganin da ta zauna da shi ƙara ta je ta karuwanci, tunda ba wanda zai daura mata aure. To kaga wannan duk bandar da ta yo, in tana da zunubi 30, uwaye na da 50. A to me zai hana su samu 50 tunda suka kulla auren, kuma ba ta so, ta gaya musu ba ta so. Inda ta kawo wanda take so, Aka ga yana da illa, ƙila mashayi ne, ƙila ɓarawo ne, ƙila bai da addini, ƙila bai da ɗabi'a, sai a bata shawara, wance keji keji illolin shi. Manzon Allah Annabi Muhammad, wata mata mijinta ya rabu da ita. Bayan ya rabu da ita, ta zo ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabin Allah ya ce, ki je ki idda gidan Abdullahi ibn Ummu Maktum, ki je ki idda. Ta je gidan ta yi idda ta gama. Bayan ta gama, ta zo gaban Annabi Muhammad, ta ce, ya Rasulullah, na yi idda na gama. Annabi ya ce, waye neme ki? Ta ce, mutane uku suka neme ni, akwai Abu Jahamin, akwai Abu Jahamin, akwai Usama bin Zaidin, akwai wannan sahabin cikin sahabban Annabi Muhammad, na'am, wane ne ake ce mashi? Abu Sufyan. Waɗannan mutane suka neme ni guda uku. Annabi ya ce, to ina baki shawara, kada ki aure waɗanga guda biyu, ki auri Usama. Ta ce, ya manzan Allah, ni ko ba na son su, ba na son guda biyun nan, ba na son Usama. Cikin biyun nan take so. Sai Annabi ya ce, ina so in gaya maki, ba umarni nake ba, ba umarni Annabi ke bata ba, shawara yake bata. Sai ya ce, amma wato abin nan, amma Abu Jahamin sa'aluki ne, ba iya neman na kanshi, amma Abu Jahamin dukan mata yake yi. Kun ga dukan mata, Abu Sufyan kenan, dukan mata na iya zama ɗabi'a. Amma Usama matashi ne, yana iya neman na kansa. Kun ga abin da nake so in gaya mana dai a nan, shi aure ana so a gaya wa mutum asalin mutum da yadda yake, kada a yi kitso da kwarkwata. Ba san ko an gane ba. A gaya maka asali, ga yadda abin yake, ga yadda abin yake, a karanta maka ka san.